Tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Bukayo Saka zai rattaba hannu kan sabon kwantiraginsa nan ba da jimawa ba. Babu wani sauyi a cikin shirin sabuntawar saboda yarjejeniyar da aka cimma matsayar magana ta kasance tun watan Fabrairu. An bayyana cewa ƙungiyoyi uku, biyu daga Ingila, ɗaya daga ƙasar waje, suna sa ido kan yanayin kwantiragin Saka tun lokaci mai tsawo, amma babu wata hanyar da ɗan wasan zai iya tafiya daga Arsenal. An bayyana cewa ɗan wasan na Ingila zai ci gaba da zama ne a filin wasa na Emirates, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. A game da sabunta kwantiragin Bukayo Saka a Arsenal, an bayyana cewa bayan ya sabunta kwantiraginsa zai na karɓar fan 300,000 a duk mako a matsayin albashi, kuma hakan zai iya sawa ya zama babban ɗan wasa mai karɓar albashi mafi tsoka a Arsenal ɗin. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Kudancin Amurka CONMEBOL, Alejandro ya ce, "Lionel Messi, ina so in sanar da kai cewa kai ne shugaban ƙwallon ƙafa kuma wanda ya fi kowa mafi kyawun tarihi a ƙwallon ƙafa. Za mu karrama ka ta hanyar baka sandar saita wasan ƙwallon ƙafa." Bayan ya karɓi wannan kyautar, Lionel Messi ya ce, "Na cika da komai, gasar cin kofin duniya dama ita ce na rasa. Komai ya yi kyau yanzu, na samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya, kuma na cimma komai a harkar wasan ƙwallon ƙafa ta," in ji Lionel Messi. Wani labari ya bayyana cewa Carlo Ancelotti yana halartar dukkan wasu tarurruka da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid suke gudanarwa na tsare-tsaren ƙungiyar da za a yi a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa kulob ɗin ba zai samu rashin ƙwarin gwiwa akan Ancelotti ba. Kuma da yawa daga cikin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid suna ɗaukar Ancelotti a matsayin kocin da ya dace ya ci gaba da aiki a kulob ɗin, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea sun shirya tsaf domin kai tayin fam miliyan 100 don siyan ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen, a cewar jaridar Football Insider. Mahukuntan na Chelsea, waɗanda su ne sabbin mamallakan ƙungiyar, suna ganin cewa dukkan wasu ɓangarori da gurabe na ƙungiyar ta Chelsea sun cika cif bayan da suka kashe maƙudan kuɗaɗe a kasuwar musayan 'yan wasa. Kuma suna ganin ɓangaren da Chelsea take da lam'a shine gurbin lamba 9, wanda ake ganin Victor Osimhen, ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a gasar Serie A kawo yanzu, shine wanda ya dace ya ɗauki gurbin. A nan kuma ɗan wasan gaba Sadio Mane yana fatan yin aiki tare da sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich Thomas Tuchel, kuma yana da sha'awar nuna dalilin da ya sa ƙungiyar ta Bayern Munich ta siyo shi daga Liverpool. Mane yana sane da cewa dole ne ya kawo ƙarin tagomashi a ƙungiyar tare da aikinsa mai ban mamaki. Haka zalika an bayyana cewa Sadio Mane yana da kyakkyawar dangantaka da Tuchel, wanda ya taɓa son siyansa a lokacin yana kociyoyin ƙungiyoyin Chelsea da PSG, in ji Plate Goal. Wani rahoto ya bayyana cewa a hukumance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana shirin sanya hannu kan ɗan wasa Joao Felix a matsayin ɗan wasanta na dindindin a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, a matsayin ɗan wasan da ka iya maye gurbin ɗan wasan gabanta Mason Mount, ɗan wasan da ake ganin ba shi da makoma mai kyau a filin wasa na Stamford Bridge. A nan kuma wani labari mai daɗi ga Real Madrid shine an bayyana cewa mai tsaron ragar ƙungiyar lamba 1 Thibaut Courtois zai iya fafata wasa na biyu da ƙungiyar za ta fafata da Barcelona a gasar cin kofin Copa del Rey bayan an yi masa wasu gwaje-gwaje. A cewar jaridar AS, mai tsaron ragar na ƙasar Belgium zai dawo ɗaukar atisaye a ranar Laraban nan, kuma zai kasance a cikin yanayi mai kyau don buga wasan da ƙungiyar ta Real Madrid za ta fafata da Real Valladolid a filin wasa na Santiago a ranar Lahadi 2 ga watan Afrilu, kafin ranar 5 ga wata a karawar da Barcelona za ta fuskanci Real Madrid ɗin a filin wasa na Camp Nou. Wani rahoto ya bayyana cewa Lionel Messi yana tattaunawa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez akai-akai akan yiwuwar dawowarsa filin wasa na Camp Nou. Rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan na Argentina yana da amincewar Xavi da ma'aikatansa da ɗakin sanya suturar ƙungiyar kan dawowarsa ƙungiyar, kamar yadda Radio Catalunya ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyoyin Tottenham, Manchester United, Newcastle United har ma da Liverpool ne manyan ƙungiyoyin gasar Premier League guda huɗu da duk suka karkata akalarsu kan neman ɗan wasan tsakiya na Southampton James Ward-Prowse, ɗan wasan na Ingila mai shekaru 28, yana da kwantiragi a ƙungiyar har zuwa shekarar 2026. Wani labari ya bayyana cewa Inter Milan za ta kammala haɗa shaidu tare da takardu na ƙarshe don ƙulla sabon kwantiragi na Hakan Calhanoglu nan ba da jimawa ba, in ji Romano. Sabon kwantiragin da zai kasance har zuwa watan Yunin shekarar 2027. Labarin ya bayyana cewa bayan kammala wannan, ƙungiyar ta Inter Milan za ta juya kan tattaunawa ta tare da ɗan wasanta Alessandro Bastoni, wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙungiyar a watan Yunin shekarar 2024. A nan kuma an bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham, Daniel Levy, yana matuƙar neman ƙarin haske kan ko tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Julian Nagelsmann, a buɗe yake ya zama sabon kocin ƙungiyar na Tottenham, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Thomas Tuchel, ya sanar da mahukuntan ƙungiyar na Munich cewa yana son su siya masa ɗan wasan gaba Harry Kane a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar nan ta Football Insider ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa 'yan wasa Julian Draxler da kuma Leandro Paredes ana sa ran za su koma ƙungiyarsu ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana. Duk da haka, 'yan wasan suna jiran sabbin hanyoyin da za su bi. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba ta shirin buɗe zaɓin siyan Paredes a wannan matakin. Shi ma kuma Draxler ya sha fama da rauni, kuma ana sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a ƙarshen kakar wasan ta bana, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A wani furici da yawa manema labarai, Carlo Ancelotti ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a Real Madrid kuma yana farin ciki a Real Madrid. Ya sha faɗin cewa zai iya ci gaba da rayuwarsa ta har abada a Real Madrid idan an ba shi dama, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan cutar ciwon koda, hawan jini, diabetes, hepatitis A, B, C, ciwon kansa, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayenmu maza da mata masu fama da matsalar sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren maza, fannin kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma rashin haihuwa, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu su biya wa kansu buƙata. Wannan matsala yakan haifar da matsalar rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala.
Duk muna da maganinsa wanda za mu ba wa mutum zai rabu da wannan matsala cikin ikon Allah. Sannan kuma ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani a kan matsalar farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman bene. Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, tana aika maganinta duk inda kuke a faɗin duniya. Kowane ƙasa kake za mu iya aika ma magani cikin sauƙi, magani zai iso ka insha Allah. Sannan cibiyar Sha'aban tana mika saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka karɓi magani kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Mun gode, mun gode. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da kowa.